عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan juma'a mai albarka, juma'a ta biyar za a ce a cikin wannan wata mai albarka na Rajab. Wannan wata an samu juma'a guda biyar a cikinsa. Muna fatan Allah sanya mana albarka a cikin wannan wata. Ɗan uwa masu girma, a ci gaba da mutubabinmu a kan sallah, yau huɗu ba ce ta 14 za ta gabata insha Allah. A huɗu ba ta 12 da ta 13 mun ji bayani game da sallah ta matafiya, irin yadda ya kamata mutum na halin tafiya ya yi sallah. Muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya taimaka mana. Yau kuma insha Allah abin da za mu ji shine sallah ta mara lafiya. Idan mutum na halin rashin lafiya, ya ya kamata ya yi sallah a musulunci? Alhamdulillahi, shi ma mara lafiya Allah ya dubi lamarinsa, ya sauƙaƙa masa al'amarin sallah kamar yadda ya sauƙaƙa masa al'amarin azumi. Idan muka duba cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baƙara, aya ta 185, Allah maɗaukaki ya ambaci sauƙin da yi wa mai azumi, wato matafiyi da mara lafiya, akan abin da ya shafi azumi. Sauƙin da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya yi wa matafiyi da mara lafiya akan azumi, da haka kuma Allah ya musu sauƙi akan abin da ya shafi sallah. A satin da ya wuce mun ji bayani game da sauƙi na sallah na matafiyi. Yau kuma insha Allah na mu ji bayani game da sauƙi wato na sallah na mara lafiya. Ɗan uwa, idan mutum bai da lafiya, shari'ar musulunci ta tanadar masa yadda zai sallasa a cikin sauƙi. Ita sallah ba a jinkirta ta a ce sai an samu lafiya a yi ta. Idan mutum bai da lafiya, duk yadda rashin lafiya yake, a haka mutum zai yi sallah, ba zai jinkirta ya ce zai zo ya rama a waɗansu lokatai ba. Tun daga wajen alwalar mara lafiya za ku ga yadda shari'a ta dinga masa sauƙi akan sauƙi. Tun daga wajen alwalan mara lafiya aka nuna masa cewa wato zai iya yin taimama idan ba zai taɓa ruwa ba, kamar yadda matafiyi idan bai samu ruwa ba zai yi taimama. To shi mara lafiya ko daga ruwa ɗin amma ba zai iya taɓawa ba, ko ya rasa wanda zai kawo masa ruwa ɗin, yana iya shafin bango, ko dama an je mata ƙasa, wata ƙasa kusa da shi, ya yi taimama ya yi sallar shi. Zai kai ga matsayin da ma zai yi sallah ko babu alwala babu taimama, najasa na zuba a jikinsa, hakan dai zai yi sallah. Kamar yadda muka ji a halin matafiye ɗin nan cewa ko da sallah ta kama shi a cikin abin hawa, babu alwala, babu kallon ƙibla, babu ruku'i, babu sujada, ya yi sallah a haka. To shi ma matafiyi abin da Allah fi damuwa da shi shine a yi sallah a kan lokaci, ba mai da mai aka samu za a yi sallah ba. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna Imran bin Hussein radiyallahu anhu ya kamu da rashin lafiya, yana basur. Idan aka maganan basur, mutanen yanzu sun fi kowa sanin basur, don basur yanzu ciwo ne wanda yake ba sai an yi ta kwatance kamar da ake a dacen ba. Ciwo ne wanda yanzu Da yawa daga cikin mutane suna da basur. Idan mutum yana da basur, wato mai tsiro wanda yake na hana shi jin daɗin tsayawa a sallah, to shi ma ya shiga cikin marasa lafiya da za su iya yin sallah, wato a halin da za su iya. Wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma'aikin Allah, kanat bi bawasir, domin sunan basir ɗin daga larabci dama aka ɗauko, daga larabci aka ɗauko sunan basir ɗin. Ya ce yana da basir, ya zai yi da maganan sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka yi sallah a tsaye idan za ka iya. Dama shi ne ƙa'idan sallah, in za ka yi sallah ka yi ta a tsaye. Sai ce idan ba za ka iya ba kuma, fa in lam tastati fa qa'idan, to kai sallah a zaune. Sai ce idan ba za ka iya ba kuma, ka yi sallah a kwance a kishingide. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi. Idan muka duba za mu ga cewa wato wannan sallah da mara lafiya zai yi, wannan hadisi ya nuna akan ya yi shi ne da gwargwadon abin da zai iya, da gwargwadon abin da zai iya. A hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa mara lafiya zai sallah a tsaye, dama shi ne ƙa'idar sallah. Idan rashin lafiyar taka ba za ta hana ka sallah a tsaye ba, kana malaria ne ko kana zazzaɓi, babu jiri, babu wani abu da kake tunanin zai cutar da kai, to sai kai sallah tsaye, kafafunka ba sa ciwo ko wani abu, to sai kai sallah tsaye. Yace amma idan zaka wahala a tsayen, ta kai ga kafafunka suna kaɗawa, ko ta kai ga kana karkacewa za ka faɗi, kana tsayawa da kirin ga musulunci ya kawo maka sauƙi. Ya ce to sai ka zauna a zaune ka yi sallah. Idan kuma a zaunen ma kaga ba za ka iya a zaunen ba, sai a kunce, to ka kwanta a kunce ka yi sallah. Mun ga sauƙi na musulunci ko? Ka kwanta a kunce ka yi sallah. Kwanciyar ya zai yi ba a ce ga yanayinsa ba, shi ya sanya zai kwanta yanda ba zai cutu a kwanciyar da yi ba, sai ya yi sallah. Ya ce a wannan yanayi mutum zai dinga nuni ne da goshinsa da kansa, wato da ɗan karkata kansa ƙasa, ma'anan ya yi ruku. In yi ta yi ɗaga kai ya ƙara karkatawa ƙasa, ma'anan ya yi sujada kenan. Shi ne ake ce masa imai. Wannan hadisi sannan Imamu Abdullahi bin Abbas ya ce idan haka ma duk ba za ta gagara ba, to sai ka yi sallah kawai kana kwanci kawai. Ga mutum a kwance rigingine, ba abin da yake iya motsawa a jikinsa, ko hannunsa ba zai motsawa ba, amma haka zai sallah, haka zai sallah. Ba za a bari a ce sai ya tashi ba. Da yawa ana samun mutane a asibiti suna jinya su yi sati guda ba su yi sallah ba, kuma zai karɓi gaisuwar marasa lafiya, wane ya jiki, har ma ya daga hannu, jiki da sauƙi. Maya maganan sallah yana daga cikin haƙƙin majinyaci, kai da zaka je duba shi a asibiti ka masa maganan sallah. Domin da yawa daga cikin mutanenmu suna kwanciya jinya, amma ba sa sanin cewa a wannan kwanciyar da suka na rashin lafiya a haka za su yi sallah. Sai ka ji mara lafiya na cewa to ai fitsari na zuba a jikinsa ko ba haya, ko jikinsa na fitar da jini, ya zai sallah da jini a jikinsa? To shi sa ake so ka koyi sallah irin ta marasa lafiya kafin rashin lafiyan ya kama ka. Ba sai rashin lafiyan ya same ka sannan ka fara tunanin ya mara lafiya yake sallah ba ko ya tara sallah.
Ta da sati 2, sati 3 bai yi sallah ba, ba a ɗauke mutum sallah don yana rashin lafiya. Saboda haka ya ce idan ba za ka iya kwatanta ruku'u da kanka, ka kwatanta ruku'u da sujada da kanka ba za ka iya ba, kaɗan lankwasa ɗin ba za ka iya ba, to ko da mutum yana kwanci magashiyan ba iya motsa komai, a haka zai yi sallah. Yace sai dinga ambaton abin sallah ɗin a cikin zuciyarsa, ya dinga ambaton abin sallah ɗin a cikin zuciyarsa. Yan uwa masu girma, abu na gaba shine sallah a tsaye, wato a zaune. Wani lokacin ka tashi tsaye, wani lokacin kuma ka zauna. Tana yiwuwa kai sallah a cikin sallah ɗaya, wani lokacin kana tsaye, wani lokacin kana zaune. Ko kana cikin tsayewa sai ka ba za ka iya ba, sai ka zauna ka ci gaba da sallarka a zaune. An zo raka'a ta biyu kaga za ka iya tashi, sai ka tashi. In an zo na uku ka kasa tashi, sai kai a zaune. Kun ga an surka abu guda biyu kenan. Mara lafiya wani lokacin yana cikin tsayuwa, wani lokacin yana cikin zama. Sai da Aisha mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya irin wannan. Akwai lokacin da ya tashi cikin dare yana sallah, ya yi tsayuwa mai tsawo, kuma ga shi lokacin shekaru sun kama shi. Saboda haka sai wani lokacin sai ya zauna, wani lokacin sai ya tashi. Idan ya rage, a wani hadithin, idan ya rage saura ayoyi kaɗan ya ruku'u, ya rage aya 30 ko 40 ko 50, sai ya tashi sai ƙarasa a tsaye, sannan sai ruku'i, ya yi sujada, ya zauna, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yan uwa, mara lafiya yana iya haɗa guda biyun. Sanda ya ji zai iya tsayewa sai ya tsaya, sanda ya gaba zai tsayewa ba sai ya zauna ya ci gaba da sallar shi. Abu na uku shine yin sallah a jingine. Gashi mutum na tsaye na sallah amma ya jingina kamar yadda na yi ɗin nan, ya jingina da wani abu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Hadisi ya zo da Imamun Nasa'i da Abu Dawud cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a tsaye kuma ya jingina da wata shigifa, wani itace yake sallah don ya dan tokare mishi tsayuwar da yake, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe mara lafiya idan zai iya sallah a tsaye yana iyawa. Shi sa malamai suka yi istinbadin ahkam, suka fito da abubuwa guda takwas a cikin yanayin sallah na mara lafiya. Na farko suka ce shine ya yi sallah a tsaye. Idan ba zai iya ba, ya yi sallah a tsaye a jingine. Idan na uku, idan ba zai yi sallah a tsaye a jingine ba, sai sallah a zaune ba a jingine ba. Idan ba zai yi sallah a zaune bai jingina ba, to sai sallah a zaune kuma a jingine. Sannan na huɗu, na biyar suka ce sai sallah a kwance ta kan haƙarƙarinsa na dama. Idan ba zai kwanciya ta haƙarƙarinsa na dama ba, ba zai samu nutsuwa a haka ba saboda rashin lafiya, to sai a gwada masa kwanciya a kan haƙarƙarinsa na hagu, ya kwanta ta ɓarin hagu kenan. Idan kuma haka ma ba zai iya ba, to sai a koma kan mataki na bakwai, shine sai a kwantar da shi a rigingine haka kenan, ma'anan fuskarsa na kallon sama, wanda galibi marasa lafiya irin kwanciyar da suke kenan, musamman irin na asibiti, galibi a rigingine mutum yake kwanciya. To san da ya kwanta a rigingine sai sallashi a haka. To a wannan yanayi shine kan ba maganar ima'i da zai yi, tunda yana kwance ne, to sai dinga yin sallarsa, wato yana ambaton A cikin zuciyarsa. Yana yin tasbihi kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, wato yana yin kabbarorinsa, ba zai daga hannunsa ba, yana kwance kawai. A ce masa lokacin sallah yayi, za a iya masa alwala, ba za a iya ba, najasa tana fita, ba ta fita, almuhimmu shine yayi sallah akan lokaci. A wannan yanayi sai ce Allahu akbar, mana yayi mai yayi kabbaran harama, sai kama karatu in bakinsa na iya motsawa. Wanda ya gan shi gashi a kwance yana karatu, can an jima ya gama karatu, a zuci kenan, ya gama karatu sai ce Allahu akbar, kuma gashi a kwance. Wannan Allahu akbar da faɗa na biyu, me ma'anansa? Ya yi ruku'u. Sami Allahu liman hamida, ya tashi, Allahu akbar, amma bai motsa ba, amma ma'ana shine yayi sujada. Allahu akbar ma'ana ya taso, Allahu akbar ga shi da kwance kawai. Har in ya gama ya sai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ya gama sallarsa a kwance. Da kai da kaje kai sallah a masallaci da shi da yake kwance, duk sallar ku ta yi. Addinin musulunci akwai sauƙi ko? Allah maɗaukaki ya taimaka mana. Saboda haka malamai suka ce idan kuma haka ma ba zai yiwu ba, sai dai ya kwanta rub da ciki, ya kifa akan cikinsa, to ai haka da shi. A wannan yanayi dai gaba ɗaya zai wahala a sama wa marasa lafiya yadda zai yi sallah, zai wahala. Ba a tankwara shi akan wani yanayi da ƙarfi, ba a yi. Yana wash wash, ci a daure dai, daure dai, a'a, kar a masa haka. Kana son sai ka juya shi, kana son sai ka jingina shi, ba zai iya jingina ba, yana nishi, kai kuna cewa sai ya jingina, a'a, ba daidai ba ne. Allah ubangijinsa ya tausaya mishi, ka bar shi a yanayin da ya ga zai iya sallah aka sai ya yi. Saboda haka rashin lafiya hawa hawa ne, wani tsayewa ce ko take gagarin shi, zai zama a kujera sai ya sallah a kujera shikenan. Wani zama a ƙasa ne ba zai iya ba, wani ruku'u ne ba zai iya dukawa ba. Kowa irin rashin lafiyar da yake yi, shari'a ta ba shi dama ya duba ya ga a wani yanayi zai yi sallah. Allah ya ba shi dama ya sallace a haka, kai kada ka takura mishi. Ɗan uwa masu girma, idan ba zai iya ba sai rubda ciki, to shi ma shari'a ta yadda. Yawa za ka samu wanda suka gamu da larura irin na ƙuna, Allah ka tsare mu, sai ga mutum an rasa ma yadda za a yi da shi, sai dai kawai ya daure. Wani ya ƙone ta gaba, ya ƙone ta baya, Allah ka tsare mu. Saboda haka sai a sanya za a kwantar da shi dai kawai ɗan ji dama dama. Yi sa mara lafiya, Ubangiji ya tausaya mara, kai ma ka tausaya masa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jinjina ma wato masu aikin jinya, likitoci da ungozomomi, doctors da nurse nurse, suna aiki na lada ba kankani ba. Amma abin takaicin shine mafi yawancinsu ba san aikinsu akwai lada ba, ba su da haƙuri da marasa lafiya. Kun ga yadda aka samu akasi kuma kenan, yadda aka samu akasi kenan, ba su da haƙuri da marasa lafiya. Da yawa haka suke, ba su da haƙuri da mara lafiya. Shekaran jiya wani likita ya same ni, ina tunanin hudubar nan, na ce to zan yi hudubar akan jinya ne. Me yasa ne ku ba ku tausayin marasa lafiya, kuma gashi ku ake su so mara lafiya, aikin jinya akwai lada mai yawa a ciki? Sai ce a wani lokacin tension ne yake musu yawa, marasa lafiyar ne ba sa iya tankwaruwa da abin da kace mutum ya je yi kafin ya zo, sai zai ce maka bai yi ba. Sai to sai an yi haƙuri ai. Shi yasa aikin sai mai haƙuri. Akwai ayyukan nan baka da haƙuri ba za ka iya yin su ba. Yanzu ka gwada mai sa allura, tela da bai sa allura a zare, in ka sami garajiya zai yi, sai auna su bakwai bai samu ba. Shi yana garaje, ba na garaje ba ne. Kamar aikin direba ba na garaje ba ne. Aikin jinya aiki ne na haƙuri, wallah akwai lada mai yawa a ciki.
Akwai lada mai yawa a ciki. Saboda haka a dinga haƙuri da marasa lafiya, kuskuren da suka yi a dinga bin su a hankali, a dinga bin su a hankali. Ga inda ya kamata ka je, ga abin da ya kamata ka fara yi, ga abin da ka ce an ce ka kiyaye kaza, kuma ka sake dawa ga jininka ya hau baka kiyaye ba, to me kake son maka? Sai ka sake nuna mishi kuskuren. To ka gani da aka ce maka ka ci kaza, gashi yanzu ka je jininka ya hau, to yanzu abin da zan ga maka ka sake ci, ka yi haƙuri kaza kaza. Haka za ka bi shi, ka dinga tunanin ana aikin Allah ne, ba aikin gwamnati ba. A'a, ka dinga tunanin aikin Allah kake yi, da Allah ba su iko. Yan uwa masu girma, Annabi sun suma ce ba a ɗago ƙasa a kai ta goshi, sai dai goshi je taɓa ƙasa. Anas ɗan Maliku, Allah ya da shi, ya ba mu labarin ziyara da ya raka Annabi sallallahu alaihi wasallama gidan wani mara lafiya. Manzo Allah sallama ya je zai duba mara lafiya, sai same shi yana zaune zai yi sallah. Sai aka tara masa fulo a gaban shi, in ya kwantar da kirjinsa akan fulon, goshinsa sai kai ƙasa. Ina fatan da an fahimta. Fulo ne a gabansa, ya kwanta, kirjinsa ya tare fulon, kun ga goshinsa dai ne zai taba ƙasa. Manzala sai kwashe fululluka ɗin, sallallahu alaihi wasallam, sai kwashe fululluka ɗin, sai samu, sai kama wani itace kuma zai tafi su ruku. Annabi sai karɓe itacen. Ƙwararren malami ko, sallallahu alaihi wasallama, sai karɓe itacen. Kaga zai zama yanzu zai fahimci karatun kenan ko, tunda ba zai kaiwa ba. Sai manzo Allah yake cewa ka kai goshinka ƙasa idan za ka iya, an ba za ka iya ba ka yi nuni kawai, amma ba kai ba za ka ɗauko ƙasa ka kawo goshinka ba, ba kuma za ka danne wani abu sai goshinka ya taɓa ƙasa ba. Ina fatan wa mun gane karatun ai. Ba za ka sa wani abu ya sufotin naka don goshinka ya taɓa ƙasa ba, a'a. Ba kuma za ka nemo ƙasa ka ɗauko hoge kana ɗorawa a goshi ba, a'a, ba a yin wannan. In za ka iya kaiwa ka kai, in ba za ka iya ba ka ɗan duka kawai. Wannan haka aka yi mishi gyara. Sannan abu na gaba shine Abdullahi Umar yana cewa duk wanda zai sallah yana halin rashin lafiya ya sani cewa idan goshinsa zai kai ƙasa ya kai ƙasa, idan goshinsa ba zai kai ƙasa ba ya yi nuni, ya karkata kansa kaɗan a matsayin ya yi ruku'u, ya ƙara karkatawa a matsayin ma'ana ya ƙara dukawa a matsayin ya yi sujada. Wannan shi ne abin da shari'a take so. Imam Malik ya fito da hadithi shi ma daga Anas, daga Nafi'u, ya ce mara lafiya idan ba zai iya sanya goshinsa ya taɓa ƙasa ba, to ya yi ima'i, ba nan ya yi nuni, amma kar ya ɗauko ƙasa ya kawo goshinsa, kada kuma ya sa matokari ta yadda dole sai goshinsa ya taɓa ƙasa. Shari'a ba ta ɗora masa wannan dole ɗin ba. Sannan abu na gaba shine a shi mara lafiya idan zai sallah a zaune ya ya kamata ya zauna? Hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum zai sallah a zaune, wato zai sallah ne mutarabbi'an, wato shine zaman harɗe, wanda wasu iya shi wasu su iya shi. Ga malam ya iya, ga wani malam yanzu wani kona ka bashi wani wannan, kamar ni yanzu kona ka ce maka wannan ba iya. Wasu kuma Allah hore musu, sai ga mutum ya lankwashe kawai ya nade ya zauna. Allah hore musu, ga sunan duka abin baiwa ne. Don mutum zai sallah a zaune haka zai yi. Idan ba zai sallah haka ba, sai ya sallah a irin zaman da ake zaman tahiya na farko. An gane ku?
Idan ba zai iya wannan zaman, in bai yi wannan ba, sai irin zaman da ake na tahiya na ƙarshe, to ta yi. Amma wannan ita aka fi so. Idan ba ta samu ba, sai wacce? Zaman tahiya na farko. Idan bai samu ba, a yi wanne? Zaman tahiya na ƙarshe. Wannan shine abin da aka fi so a zama na sallah. Sannan abu na gaba shine mara lafiya yana haɗa sallah. Idan ciwo ya masa yawa, yana yin sallar da kyar, tana hakan ma yana shan wahala, to sai dinka haɗa sallah guda biyu, azahar da la'asar a lokacin azahar ko a lokacin la'asar, magariba da isha'i a lokacin magariba ko lokacin isha'i. Kun ga saukin addini ko? Allah mun gode. Sannan abu na ƙarshe shine wanda ya suma ko aka masa allurar bacci, saboda yanayin ciwonsa yana buƙatar a masa allura ya bacci na awa 8. An yi mishi allura ya yi bacci tun daga sallan bayan sallan azahar, bai farka ba sai ƙarfe 8 na dare. Yanzu ya zai sallar la'asar da magariba da isha'i? So shi yanzu a gurinsa lokacin da ya farka shi ne daidai lokacin sallar shi, kama wanda ya bacci ne. Yanzu wanda ya bacci ya farka da asuba bai tashi ba sai ƙarfe 9 na safe ya farka, Allah ya kiyashe mu. Sai ƙarfe 9 na safe ya farka, ya zai sallar asubahi? Ba maganan gaggawa, ba sai ya guje-guje ba. In yi alwala ma sai ya rikacin fajiri ma tukunna, shi a gurinsa daidai ne. In yi rakatun fajiri sannan ya zo ya sallar asubahi, shi yanzu a gurinsa daidai ne. ‘Yan wasu na ganewa. To wannan shi ne saukin da shari'a ta kama na a cikin abin da ya shafi wato yin sallah na mara lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu wato da yin ibada yadda ya kamata a duk cikin yanayin da muke ciki. Mu yi ƙoƙarin mu fahimci ya ake yin ibada a irin wannan yanayin, domin ba ka ba sai a je ai abin da ba shi ne Allah yake so ba. Da muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya datar da mu ya kuma ba marasa lafiyan mu lafiya. Ko muna ƙara kira ga yan uwa, ga duk wanda yake da mara lafiya a asibiti, ko ɗan uwa ko amini ko aboki, a yi ƙoƙarin a dinga nuna musu cewa mara lafiya yana sallah, ba su ya warke ba. Da yawa mutane sun mutu da sallah kansu ko? Da yawa sun mutu da sallah kansu. Ana bin shi sallar kwana 3, kwana 4, kwana 5 ya mutu, kuma Allah bai yarda a bi shi sallah ba. Allah shirya da mu. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for showing us the fifth Jum'ah in the month of Rajab. This month is very blessed by witnessing five Jum'ah in a month. May Allah bless us. Alhamdulillah, today is our 14th sermon about Salat. And the sermon about the Salat for a sick person. When someone is sick, Islam guided him on how to offer his salat. It's not permitted in Islam just because someone is sick for him to be treating himself, gathering salat on his neck until when he recovered, which is happening a lot in our midst. Many of our people used to behave that way. When they are sick, they are not praying, more especially when they are admitted in the hospital. They don't know how to go with the prayer, and the relatives that are going there, the relations, don't know even how to guide them, talk less of the doctors in the hospital. You find somebody gather the salat for week on his neck.
It's not permitted in Islam. In Islam, a sick person can pray the way he can afford, step by step. You don't need to hold any prayer. So far, you are sensitive with somebody. You can understand what is going around. You are with your sense. You are not just fainted. You can offer your salawat. The Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, one Imran bin Hussein asked him on how to offer his salat when he is sick. The man has a pile. He cannot stand well. The pile is disturbing him. The Prophet said, if you can, the best way of pray to pray is to stand and pray. But if you cannot afford, sit down and pray. If you cannot afford, lay on your bed, on your mat and pray. Abdullah bin Abbas shedded more light over this hadith. He said that the best way to pray is to stand and pray. But if someone cannot stand well or he will suffer, he has the right to sit and pray. If sitting can suffer him, he can lay on ground and offer his salat. This according to the Tabrani. And he said, if someone can move his body, he cannot bend for sujud. He can just bend small, indicating that he offer a ruku. And has to bend higher than that to indicate that he go for sujud. He bend small as the sign of ruku, and he bend more at the sign for sujud. No need for him to suffer himself by encountering pain on his body to go for sujud. And the scholar says there's eight different ways to offer salat if someone is sick. The first one is to stand firmly, stand straight to pray. This is the best way to pray for the healthy person. If you cannot afford to stand well, let him stand and be supported by something beside him, like this wood now that supported me as this. Because when he feel that there's a dizziness, maybe he can fall, he can stand well and be supported by something. If that is not possible for him, he can sit down and pray while sitting. If he cannot afford to sit properly and pray, let him be seated and get support from his behind, not from the front, from the behind. And also, if that cannot afford, let him lay on ground on his right side. If that is not possible, let him lay on ground on the left side. If that is not possible, let him lay, put his back on the ground, is facing up. If that also is not possible, let him take the last one, that is for him to lay on ground, but his face is up and looking over the mat is laying. His bottoms are on top. For the sick person, we don't need to force him for any action among these actions. Let him take the simple one for him to offer his salat. But the best things for him to know that he has to offer his salat while sick. You no need to delay his salat until when he recovered. And also, the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam implemented all the sign of salat. Anas bin Malik reported that there's a time when he Escorted the Prophet sallallahu alaihi wasallam to visit a sick person. When they went to visit him, the Prophet mentioned that the man gathered some pillows in front of him, putting his chest on the pillow for the forehead to touch the ground. The Prophet ﷺ removed those pillows and put it aside. And the man held one stick when he was going for sujood. The Prophet still collected the wood. He said, "Go directly and touch the ground." The man cannot afford. And the Prophet says, "You no need to force yourself to get a spot that can support your chest for your head to touch the ground. Nobody force you up to that. Just show a sign of ruku by bending your head small and show the sign for sujood by bending your head more. When sujood, just do like ruku, do like this. When sujood, increase small. Just maintain the system that can give you health. Islam don't like you to suffer yourself and just to suffer because you are offering salat. That's why we are appealing to our medical people, the doctors and the nurses. They should be pity the sick people. There's a reward when they are treating a sick person. There's a big reward Allah is giving you. But the best way to enjoy your reward is for you to manage the patient people, for you to be patient with the patient, isn't it? Patience with the patient. If you do patience to the patients, Allah subhanahu wa ta'ala will give you your reward of patience and the reward of treatment. Brothers in Islam, we are appealing to our brothers and sisters that we should learn on how to pray on any issue we find ourselves, when we are healthy, when we are traveling, when we are sick, and so on. Let us know how we are offering our salat. May Allah guide us and help us.